Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shehanai da malamai da sharifai da al'umma annabi baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa ‘yan uwa, game da karatu da muke ɗan kakkawa na abin da ya shafi bincike da hisabi da ramli da dai sauransu, wanda akwai channel namu na Taskar Asirai Malam 2 TV, muka canja mai suna zuwa Alfalaki TV. Insha Allah akwai kuma Ramli da Hisabi TV, akwai kuma Taskar Asirai Malam TV. Sannan akwai channel namu na Fassarar Mafarki TV, wanda za mu canza sunan shi zuwa Mafarkin Ka Sirrinka TV. To abinda ya sa aka je mu shiru, muna ta nazarce-nazarce ne na kawo hujjoji ingantattu na malaman baya game da shi ilimin bincike, wanda wasu suna ce mai duba, wasu kuma suna ce mai ilimin ƙasa, ramlu kenan, wasu kuma ana cewa hisabi, duk da ilimin ya bambanta, to amma da yake ana bincike da shi duka sai ana ce mai duba. To za mu kawo hujjojin malamai da suka haramta shi da kuma hujjojinsu da suka halarta shi, hujjojin wasu malamai da suka halarta shi. Bizinillahi ta'ala, kafin nan mu ci gaba da karatuttukan kuma za mu dinga kawo da dai gwargwado, amma yanzu za mu kawo hujjojin haramun nashi da kuma hujjojin da suka halarta shi ne saboda mutane da almajirai dai baki ɗaya su nitsu, su samu nutsuwa akan shi wannan ilimi. Bizinillahi ta'ala. To za mu fara da hujjojin haramta shi kamar dai yadda ya gabata, wato duba ko bincike iri-iri ne, kuma hanyoyin gudanar da shi suna da matuƙar yawa, kuma Alƙur'ani mai girma ya ambaci wani daga ciki a Sura ta 5 aya ta 90, inda ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku sani cewa giya da caca da gumaka da kuma ƙyauro, wato yin amfani da kifiyoyi wajen yin bincike, duk ɓata ne daga cikin hanyoyin bin shaiɗan. Don haka ku nisance su don samun babban rabo. Kuma an samu a hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara mai yarda, cewa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, duk wanda ya je gurin boka kuma ya gaskata abin da ya gaya masa, ko wanda ya tara da mace a lokacin jima'i, a lokacin jinin haila, ko kuma wanda ya tara da mace ta dubura, ko ya yi jifa da abin da aka to ya yi jifa da abin da aka saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato ya yi jifa da musulunci kenan. Sannan a wani hadisi kuma wanda aka karɓo daga wajen wasu daga matan Annabi, Amincin Allah ya tabbata a gare su cewa Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wanda duk ya je wajen mai da'awar sanin gaibu kuma ya gaskata shi, to ba za a karɓi sallarsa ba har kwana 40. Har ila yau dai an samu hadisi daga wajen Aba Hurairah, Allah ya ƙara masa yarda, cewa Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, wanda duk ya tafi wajen mai da'awar sanin gaibu ko boka kuma ya gaskata abin da ya faɗa, wato ya gaskata abin da ya faɗa masa, to wannan ya kafirce da abin da annabinsa ya zo da shi. Allah ya kare mu. Haka kuma ya zo a cikin hadisi daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, cewa wasu mutane sun tambayi Annabi tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi cewa wasu mutane sun tambayi Annabi tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi da bokaye, wato sun mai tambaya akan bokaye, sai ya ce su ba komai ba ne. Sai mutane suka ce, ya ma'aikin Allah, ai sukan gaya mana wasu abubuwa kuma su tabbata. Sai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ai wannan kalma ce kawai ɗaya tak, aljanu za su jiyo ta sai su gaya wa mutumin su bokan kenan, shi kuma sai ya ƙaƙƙara ƙarya guda 100, shi wato ya ƙara ƙarya guda 100, sannan ya dinga faɗa wa mutane. Da waɗannan dalili da suka gabata ne waɗannan malamai suka ce duka duba ko bincike kowane iri ma haramun ne, kuma wajibi ne a nisance shi da kuma mai yin sa, ko da kuwa za a sami wata fa'ida in ma har, wato ko da za a samu wata fa'ida a cikinta in ma haramun ne, in ma waton akwai ta, kamar misali fa'ida abu ya zama laluri ana so dole sai an gano. To yanzu za mu shiga hujjojin masu halartawa. Su kuma irin waɗannan malamai sun ambaci cewa ba kowane irin duba ko bincike ne haramun ba, domin kuwa hanyoyin duba ko bincike suna da matuƙar yawa, kuma babu wani nassi ƙarara da ya ambaci cewa kowane irin duba ko bincike haram ne. Saboda haka ne suke ganin wajibi ne a tsaya akan haramta wanda nassi ya ambata a sarari, wanda kuwa babu nassi to sai kowa ya tsaya a bisa fahimtarsa. Saboda haka su waɗannan malamai sun ambace da haramcin duba ta hanyar ƙwairo ko aljanu ko da'awar sanin gaibu ko ‘yan bori ko bokaye, domin kuwa Alƙur'ani da hadisi sun yi maganar haramcinsu ƙarara.
Ƙarara, amma ba su haramta duba ko bincike ta hanyar ilimi ba. Har ila yau kuma su waɗannan malamai sun ambaci cewa akwai wasu hanyoyi na duba ko bincike da shari'a ta yarda da su, domin kuwa har ma nassi daga Alƙur'ani da hadisi ya ambaci wasu daga ciki ƙarara kamar haka. Alƙur'ani mai girma ya yi bayani game da Annabi Ibrahim, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, cikin Sura ta 37 aya ta 88 zuwa 89, cewa ya yi duba a cikin ilimin taurari sai ya ce ai ni ban da lafiya. Kamar yadda wasu malaman tafsiri suka bayyana, haka kuma a lokacin da su Annabi Zakariya suke jayayya a tsakaninsu cewa wane ne zai ɗauki renon Nana Maryam, to sai suka yi duba ta hanyar ƙuri'a, kamar yadda Alƙur'ani mai girma ya ambata, Sura ta 3 aya ta 44, cewa kai Muhammadu, ai baka nan a gurin yayin da suke jefa wato alƙalumansu cikin ruwa domin su fahimci a cikinsu wane ne zai ɗauki renon Maryam. Haka ma kuma Imam Ibnu Kasir ya ambata a cikin tafsirinsa, wato juz'i na 4, shafi na 154, Suratul Ahqaf aya ta 4, cewa Sufyanu ya faɗa cewa ni dai ban sani ba, sai dai an samo daga Annabi mai tsira da aminci cewa abinda Allah yake nufi da waton au ata sai a mana afuwa, wallahi karatun da Hausa ne shi yasa muke ina. Au ataratin min Abubakar bin Abbas suka fassara. Haka kuma su malaman da suke ganin halaccin duka sun sake kawo wata hujjar daga hadisin Mu'awiya bin Hakamin, Allah ya ƙara masa yarda, cewa na tambayi Annabi mai tsira da aminci cewa a cikinmu akwai wasu masu bugun ƙasa, sai Annabi mai tsira da aminci ya ce akwai wasu masu, sai Annabi mai tsira da aminci ya ce wani annabi ma daga cikin annabawa ya wato daga cikin annabawa yana bugun ƙasa, domin haka wanda duk bugun nasa ya dace da wancan to daidai ne. Haka Imam Muslim ya ce, haka Imam Muslim ya rawaito. To har ila yau dai sun sake faɗa dalilin da hadisin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, cewa A duk lokacin da Annabi mai tsira da aminci ya yi nufin yin da wacece zai tafi, duk lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tsira da ya yi nufin zuwa wani gari, sai ya yi ƙuri'a a tsakanin matansa domin ya gane da wacece zai tafi. Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Sannan ita kuwa ƙuri'a wata ɓangare ce daga cikin duba, kamar dai yadda malaman suka bayyana, kuma waɗannan su ne wasu daga cikin dalilai da hujjojin masu halalta wasu daga cikin hanyoyin duka ko bincike, amma kuma sun amince cewa duk wata hanya ta yin duba ko bincike wacce Alƙur'ani ko hadisi suka haramta da nassi ƙarara, to haramce har abada. To a nan za mu dakata, sai a mana afuwa idan an ji kuskure daga bincike da muka yi mu ma. Insha Allahu za a ji mu a nan gaba da karatun bi'iznillahi ta'ala. Wannan mun yi takaitaccen bayani ne saboda 'yan uwa almajirai su fahimta gwargwadon iyawanmu, gwargwadon bincikenmu insha Allahu. Saboda muna samun zage-zage da sauransu da ire-irensu. To ga dai malaman, ainihin malaman farko na wanda suka fito da ilimin mukan suka bayyanar mana. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdarihil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil.